الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Laraba 19 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 7 ga watan 10 na miladiya 2020, cikin wannan littafi da muke karantawa a wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada cikin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano, wannan littafi na Shehu Ibrahim, littafin Ruhul Adabi, wanda muke duba sharhin sana Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi. Kuma alhamdulillah muna ta murna da masu sauraron mu daga sassan duniya kai tsaye, kuma su ma wakilan isarwa ne, in ka ji ka isar, musamman waɗanda suke hanya ta manhaji na Facebook, dandalin isar da saƙon manzan Allah. Don mu a gurinmu sunansa kenan, dandalin isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A iya tarawa akan wannan manhaji na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko kan dandalin Kabiru Sanusi, ko dandalin Awalu Diwani, ko dandalin Zuledeni Yusuf, ko dandalin Umar Abdullahi. Sauran kuma waɗanda ake tura musu a WhatsApp da sauran dandalai na isar da saƙon manzo Allah, mun ba kowa izini, in ka ji ka ƙaru kai ma ka tura ɗan uwanka. Mu ma waɗannan littattafai da muke karantawa ba mu muka rubuta su ba, littafin Shehu Ibrahim ne. Shi ma wanda ya sharhin gani ya madadi ya zo masa ya ce wani abu, mu ma sai madadi ya zo mana mu ce wani abu. Shi ma Shehu Ibrahim madadi ne daga Shehu Tijjani, madadi daga manzan Allah, shi kuma manzan Allah madadi daga Allah. Saboda haka abun wato ba nan baka ne asalan. Saboda haka yan uwa muna cikin wannan baiti har yanzu, baiti na 87, inda Maulana Shehu Islami wa Sa'adatul Anami yake nusar da mu cikin abin da zai ƙara mana imani da samun yardar Allah, tun daga kan baiti na 81 inda ya ce wa in ragibta fi ziyadil iman fatubna su'an ardifan ha ihsan. In kana son ƙarin imani ka yi ingantaccen tuba, ka maye wannan matsayi na imani da ihsani. To har ya zo cikin abin da yake kwaɗaitar da mu a cikin aljanna, cikin baiti na 87, wa fil janani min hisanil huri ma aljawari ma hisanid duri. Ka tuna cikin abin da yake cikin aljanna na kyawawan matayen aljanna da ainihin gidajen aljanna. To shi mai sharhi ya fi fito da ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, inda muna cikin hadisai ne jiya lokaci ya cin mana. Yau ga wani dogon hadisi wanda larabcinsa in an ja shi wala Allah ba zai gamu ba a yau, wala Allah. Saboda haka za mu fassara shi hadisin da Hausa. Asali da shi hadisin daga Abi Mas'ud aka karɓe shi, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kuma hadisi ne na Ibn Khuzaima da Abu Shaykh da Ibn Hibbana. Wato Ibn Khuzaima da Abu Shaykh da Ibn Hibbana su suka fitar da wani hadisi a cikin Kitabus Sawabi. Hadisin daga Abi Mas'udi aka karɓe shi, Allah ya ƙara yadda gare shi, yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, naji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana da watan Ramadana ya kama, ran da watan Ramadana ya kama, shine nassin larabcin wa qad ahalla Ramadanu, wani wata na Ramadana a cikin watannin Ramadana da ya kama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake gaya wa sahabbansa ridwanullahi alaihim, yace da bayin Allah sun san menene Ramadan, da bayin Allah sun san abin da ake kira Ramadanu, da tsantsar rahama da bonanzar gafara da Allah ya zuba a cikin Ramadana, da bayan Allah sun san haka, wallahi da bayan Allah daga al'ummata sai sun yi buri Ina ma a ce gaba ɗayan kwanan shekara gaba ɗaya Ramadana ne. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi daman masani ne na abin da duk halitta bata sani ba. Shi ne abin da yake faɗa. Sai wani mutum daga cikin Bani Khuza'a sai ya ce da manzan Allah, ya annabin Allah, wallahi ba mu da sani, ba mu labari. Kaji yadda sahabbai suke da hikima a gaban sai na Rasulullahi, ya Rasulullahi zantar da mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abin da yake afkuwa a cikin watan Ramadana, idan Ramadana ya kama, aljanna ce take yin ado, take yin kwalliya saboda watan Ramadana. Shekara guda take yin ado, ta saka wannan, ta sa wannan, ta sa wannan na ado kala-kala har zuwa shekara. Idan farkon rana ta Ramadana ta zo, ranar 1 ga Ramadana, sai wata iska mai ƙanshin gaske ta taso daga al'arshi, sai ta girgiza ganyen cikin bishiyoyin aljanna. Sai hurul ini su kalli wannan ganye, sai hurul ini su ce ya Ubangiji, muna so a cikin bayinka waɗanda suke musulmai wanda za su yi azumin Ramadana ɗin nan, Allah ka zaɓa mana mazaje na gari. Allah muna so ka zaɓa mana mazaje na gari. Abinda su hurul ini za su ke faɗa kenan a cikin wannan watan, ka zaɓa mana mazaje na gari, irin zaɓaɓɓun mazajen da wato idanuwanmu za su yi farin ciki, wato idanmu zai kyau, ma'ana ranmu zai fari idan mun gansu, su ma idan sun ganmu za su yi farin ciki. Allah ya ce to an gama. To sai a dinga zaɓar musulmai da suke azumin Ramadana. Kaga anan akwai kwaɗayin aljanna saboda asalantar da baitin Shehu Ibrahim. Tunda abin da yasa ake kiransa fi ta'sil ruhul adab, wato ta'sil, wato a mai da far'u zuwa asali kenan. An mayar da far'u reshen magana sai a mai da ta asalin inda ta zo daga Allah, daga manzan Allah. Kamar yadda muke faɗa kullum, mu abin da yasa muke bin waliyai fa, waliyai ba su da kowa sai Allah sai manzan Allah. Eh, Allah da manzan Allah suka nuna mana. Kuma duk wanda zai nuna ma Allah da manzan Allah to jagoran ka ne. To mun riga mun samu. Yawa mun samu. Shine abin da waɗannan mata na aljanna za su faɗa ga Ubangiji, kuma shi Ubangijin ya zaɓa musu mazaje ɗin. Allah ya sa mu ne mazajen. Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Sai ce ya Ubangiji ka ba mu mazaje. Wannan mun gama wannan. Sai ya cewa fama min abdin yasumu yawman, shine larabcin. To daga nan kuma babu wani bawa da zai azumin rana ɗaya daga watan Ramadana, duk azumi sai an bashi dalleliyar hulun ini. Eh, ya kamata ka san wannan. Ko ka samu abin shan ruwa ko baka samu ba, ka sha ruwa ko ka ci dabino, kuma baka samu ba kana da mata a cikin aljanna. Eh, sai an bashi aure, an aura masa hurul ini. Tana cikin hema, wato rumfan nan ta alfarma ta lu'ulu'u, wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata ya siffata a cikin Alqur'ani, inda Allah ya ce hurun makasuratun fil khiyam, aya da ta zo jiya kenan. To shine manzo Allah ya saki maimaita ta a wannan hadisi. Wato mataye ne ababen takaitawa a cikin hemominsu. Kowace mace tana da wato kwalliya, wato ado, wato kwalliya. Da abin da yasa muke cewa kwalliya da Hausa, akwai bambanci tsakanin ado da kwalliya. Shi ado an bi danganta shi ga maza, kwalliya kuma an bi danganta ta ga mata. Kada ɗa namiji ya sa kaya masu kyau ce yayi kwalliya, wato balagar ta Hausa yayi ado. To kowace mace daga cikin hurul ini tana da kayan kwalliya. Ka san ai kayan kwalliya ke jago? Yawa. Wato 70,000, kuma ɗaya launin bai kama da ɗaya launin ba. Eh, kala kala kayan da take ado mata ɗan aljanna wanda ya azumi ɗaya a Ramadana tana da ado, tana da kayan kwalliyar da take kwalliya kala 70,000, kuma kowanne bai yi irin wannan ba. Ka san mata ma'abota kwalliya ne. Yanzu a ce mace tana da kaya na kwalliya kala 70,000. Ɗan ƙaramin misali da za a jawo hankalin mutum, kamar munan a Kano da sauran jihohin Arewa, idan ana biki za ga yarinya idan ta yi kayan anko ɗin nan, kayan biki, ai za a ga ta sa wannan, ta sa wannan, saboda me? Saboda ranar murna ce. An gane yayi.
Ranar aure ce, ranar murna, babban alfaharinta ta sa wannan lesi, ta cire ta sa wannan shadda. Da Allah kafin wuni yayi ko kafin a gama bikin ta sa kala 100 kuwa? Ai ba za ta sa kala 100 ba. To ita wannan ta aljanna kala 70,000 ce amaryarka. Kai amaryata ta aljanna ta ku kuma wanda ya samu garan ba da samu tukuna wallahi.
No.
To ya ni gardi kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi. Amaryata ta aljanna. Eh, da kai ma da kuma duka. Kai ma mai saurari har da kai. Eh. Shine abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake gaya al'ummarsa kenan, mu kenan. Ya kuma za a bata launin turare. Kasan mata suna son kayan kanshi. Za a bata launin turare, kalar turare 70,000. Turaren ƙanshin wannan yayi daban da na wannan. Ba a cikin 70,000 ɗin ba wanda yake ƙanshin su iri ɗaya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah saka manzo Allah. Wato kalar turare 70,000, kowane ƙanshi yayi daban da wani. Kuma kowace ɗaya daga cikin matan nan 70,000 tana da kadimai, tana da kadimai 70,000. Eh, kadimanta. Kowane kadimi ɗaya yana da wato plate ɗin abinci a hannunsa na zinari. Launin abincin kowane plate daban yake da wancan, ɗanɗanansa daban yake, wa utubi mutashabiha, kamar yadda muka karanta a nasin Qur'ani a jiya. An bayyana ai. Sannan ɗanɗanon abincin kowane plate kuma, lauma ta biyu ta fi ta ɗaya daɗi, ta farko daɗi. Lauma ta uku ta fi ta biyu daɗi. Bambancinsa da abincin fa duniya kenan. Abincin duniya yana da matsala. Idan yunwa ta fafaro mutum, idan yunwa ta fafaro mayunwaci ya zo, abinci ko ba gishiri ba magi ba daɗi, in dai yunwa ta yunwa zai fara ci, yana cikin ci, yana cikin ci, yayin da ya fara koshi zai gane ashe ma ba daɗi, to ya koshi. In yunwa ta bugo mutum, ina ruwansa da maganar wai wato a ci dai in dai an ci ya fi ba da me ba yake cewa ne?
A ci dai ba a sayar ba.
A ci ba sai ba, ba wannan nake nema ba. Na sa a baka ya ba a rataya wannan duka dai da babu gara ba daɗi. Yauwa, ita ce kalma da nake son kawo. Ita kalma da bahaushe yake cewa da babu gara ba daɗi. To saboda haka abincin aljanna shi kuma ba haka ba ne. Shi kana daɗa tafiya ne yana daɗa daɗi.
No. No.
Shi za a yi tun a cikin talimi an gaya ma idan an kama abinci kala kala, to ka zaɓi special ka fara ci. Haka sunnar abinci take. In dai an kama abinci kala kala, ga mai lamba ta ɗaya daɗi, ga mai lamba ta biyu, ga mai lamba ta uku, nemi ƙololuwa ka fara ƙoshi da shi. Domin a ka'ida idan ka fara cin mara daɗi, a ce a kama abinci gabza ne ba gishiri ba waye, kana gama ci sai a kama soyayyen kaji a ce ko ka koshi ba wata kirka kara kuma, to kaga ka kara kan koshi don ka samu mai daɗin fara cin sa. To abincin aljanna kul shi gaba yake. Mu yan shagaba ne a aljanna bi izinin lahi.
Insha Allah.
Eh, ina gaya ma. Kai kanka kyakkyawan fata kai dan aljanna ne. To an ce in ka je lahira, in dai an duba cikin aikin ka an ga la ilaha illallah guda ɗaya, ka shiga aljanna.
No.
Kuma haka manzo Allah ya gaya Abu Zarr. Abu Zarr a hadisin yake cewa to ya Rasulullah, yanzu na gaya mutane, na gaya mutane ce yanzu kawai da mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ko ma me zai shiga aljanna? Sai ce ka gaya musu. Amma Abu Zarr yake cewa wa in zana wa in saraka a hadisin. Yanzu ko mutum ya yi zina ya yi sata ya Rasulullah, ya zina ya sata ya kaza kuma ya je lahira sa annabi ya ce wa in zana wa in saraka. Ni na faɗa ko ya a nan fa jama'a ba fa ca muka yaji ya zina ya sata ba.
Na'am.
Yawa, ba haka muka ce ba. Yace wa in zana wa in saraka ala ragami an fi abi zar. Haka ya faɗa ko? To ko ala ragami an fi uwe mire. Haka hadisan suka zo. In dai mutum ya je lahira da la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, to dan aljanna ne. To kaga kenan alhamdulillah. Eh, amma mu dogara da ayyuka din kuma. Eh, kaji yanda abincin aljanna yake. Yace kowace ɗaya daga cikin waɗannan mata 70,000 tana da gado 70,000. Tana da gado 70,000, wato gado kai watakila ango gadon ka ɗaya. Watakila ma da ha maza ha mata kai.
Ko ma dai da ba ha maza ha mata akai, ba wani ango da muka taba jin an yi auren sa akai masa gadaje guda 10. Ko dan waye kuwa? Gadaje guda 10. To gadajen matan aljanna gadaje ne guda 70,000. Kaji fa? Na yakutu ba, na yakutu, gadajen na yakutu ne. In kana ji ana cewa aje Dubai a kawo kayan ɗaki, ko aje ina a kawo, to mu namu na aljanna na yakutu ne. Ba kai saka kaji duniya ba, duk kuɗin ka wallahi. Yawa, namu ne. Yace hamra, akan kowane gado akwai shimfiɗa ta istabarak, bata'inuha min istabarak kenan, wajen aljannatain ɗayan dan. To wannan shimfiɗa ta istabarak ce, shimfiɗa 70,000 ce akan kowane gado. La ilaha illallah. Malam, dama ba sanyi a aljanna yi.
No.
Da sanyin ma wannan bargon in ka lallaba ba za ka ji maganar sanyi ba. To ballantana ma ba sanyi, sanyi mai cutarwa. An yi wato kowane wato gado akwai shimfiɗa 70,000 a kai. Sannan akwai arika, wato gado na lilo. Gadon lilo, ka san in dukiya ta dukiya, wadata ta wadata, sai ga gidan shakata ake zuwa haka. Ina Roxy take ne ko ce?
No.
Da akwai wata Roxy a nan kusa da mu ko? Me yake a gurin ne? Lilo ne. Akwai wani guraren yanzu da aka bubuɗe ko? Wai ran sallah ake zuwa. To su masu kuɗi suka buɗe irin wannan a gidajensu, da akwai irin wannan gurin da za a hau ai lilo ai waye, wai yara ga gurin. Yanzu talaka da yake fama masarar da lila shi, ina yake maganar gurin lilo? Ina maganar gurin lilo? Ina maganar gurin lilo? La ilaha illallah. To a aljanna akwai gadajen lilo. Gadajen lilo. Talaka, idan kana shan wahala a duniya, ai ƙoƙari ka ba Allah.
Na'am.
Kada ka yi biyu babu. Allah wallahi. Ka ba Allah. Shine arika. Kaga arika ɗin nan ai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta a cikin Alqur'ani. Wato ita wannan arika da Allah ya kawo ta cikin Qur'ani, nassin Allah a nan cikin suratul Tadafifi ko suratul Mutaffifin ɗin nan. Allah tabaraka wa ta'ala yake hakaitawa a nassinsa a Alqur'ani dangane da talakawan, wato sahabbai da suka ɗan farewa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su duk lokacin da irin su Bilal suka zo wucewa, irin su Suhaibur Rumi suka zo wucewa gaban dandalin majalisar kafirai, shine Allah ya ce, "Innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun." Waɗanda suka yi mujirmanci, suka yi kafirci, kyalkyala dariya suke wa irin su Bilalu, irin su Suhaibu, irin su Abu Huraira, duk dariya ake musu. Duk dariya ake musu. Ko da yake Abu Huraira an ce a Madina ya musulunta, musamman da irin su Bilalu da irin su Suhaibur Rumi, irin su Ammar bin Yasir, duk irin su dariya kafirai suke musu, yadhakun. Wa idza marru bihim yataghamazun, ya Allah ko idan sun zo wucewa ta dandalin kafirai, sai kafirai su dinga musu zinde, su ne musu zinde, kuna kun gansu, suna nuna su da ido da baki. Wa idan qalabu ila ahlihim inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin. Idan kafiran sun koma zuwa ga iyalansu, sai su dinga tafiya suna fankama, suna tinkaho, suna homa. Wa iza ra'awhum, idan kafirai sun ga talakawan sahabbai na manzan Allah, qalu, kafirai ta suke, inna haula'i ladallun. Wallahi ai waɗannan hakika batattu ne. Wai sahabban manzan Allah ne batattu. Ka san daman ba wani abu ne sabo ba, batacce gaya wa shiryayye shine batacce. Mun ga irin wannan da yawa, mai yaɗa barna sai ya ƙirƙiri kyakkyawan suna ya sa wa kansa, ya ce shine ahalin kaza, shine ahalin kaza, shi kuma na kaza din a sa masa mummunan suna. To kafirai ne suke da wannan idea ta farko suka baiwa almajiransu na ƙarshen zamani. Wai sahabban annabi ne ladallun. Wane mutum? Wa ma ursilu alaihim hafizin, wai ba turo musu masu kariya ba kwata kwata. Sai Allah ya ce to a yau ga mu ga su a lahira kenan, a aljanna, yanzu an shiga aljanna. Ya ce fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun. Kaga ɗaya da ɗaya kenan, a'a, dubu da babu kenan. A yau ne waɗanda suka yi imani su ma za mu ba su dama su rama da dariyan nan. Shine ɗan aljanna yana aljanna ya buɗe satellite ɗinsa ya magana da ɗan wuta, ya ce kai ne, eh, ya kyalkyala masa dariya. Shine wato, inni kana li qarin fatala fara'u fi sawa'il jahim. Qala tallahi in kitta la turdiyin walaula ni'matu rabbi la kuntu minal muhdarin. Haka Allah ya kawo wannan.
Shine Allah ya ce alal ara'iki yanzurun, su yan aljanna suna kan gadajensu a kashin gide, a kashin gide muna kallon kowa. Eh, shine abin da nan san kai kare halin su wubal kufaru makanu ya fa'alun, shin an saka kafirai da abin da suka aikata? An saka musu. Shine wannan nassi na arika ɗin nan. Wayu da zaujuha, ana ba mijin matar aljanna kamar zumuni ku misalin irin wannan gadaje na yakutu wanda aka yi masa dajiya da lu'ulu'u, shi kuma an ɗaɗɗaura masa wato kayan ado, kayan ado na zinari. Eh, wannan fa ga duk wanda ya azumci Ramadana ɗaya aka ba shi wannan. Ya wanda ya 29, ya wanda ya 29 sau shekara 29, ya wanda ya shekara ya azumin shekara 29 tara ko 30 30, Allah ya bashi rayuwa ya shekara 40 50 yana yi. Kaga mumini darajojinsa aljanna ba za su lissafu ba. Shine abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce kuma wannan fa banda sauran ayyuka kuma fa, in ji Annabi, banda fa sauran ayyuka. Shin mai azumi ta nake yana istighfari? To banda ladan istighfarin, wannan iya azumin ne zalla. Wai ka azumin ma baka yi komai ba, ko asham baka yi ba, zallan ladan azumin ne wannan. Banda ladan asham, banda ladan istighfari, banda ladan wanda ya karatun Qur'ani, banda wanda ya sadar da zumunta, banda wanda ya ba da sadaka, banda wanda ya kaza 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 na ayyukan alheri. Su ko lissafin sa a nan ba yi ba tukuna, kuma suna nan. Kamar yadda na faɗa, Ibnu Huzaima ya rawaici wannan hadisi da Ibnu Hibbana da Abu Shaykh. Ya zo a cikin littafin Attajul Jami'ul Usuli wanda muke karantawa duk juma'a juma'a kenan. Eh, shine abin da manzo Allah ya ce talakan dan aljanna wanda yake shine ƙarshen lamba a ƙasa, ma'ana daga shi ba wani a ƙasa. Kaman a zo makaranta a jarabawa a ce ɗalibai sun kai guda 500, ka sa akwai wanda yake zuwa na ɗaya, an gane? Akwai wanda yake zuwa na ƙarshe wanda ba shi da wasu maki da yawa. To na ƙarshen aljanna wanda ba shi da maki shine manzo Allah zai gaya mana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin da aka karɓa daga Sha'abi, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce na ji Mugiratu dan Shuba, Allah ya kare yadda gare shi, akan mumbari ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, magana ta zo gida kenan. Annabi Musa ne ya tambayi Allah, ka san suna magana da Allah, shi Annabi Musa ya ce ai Ubangiji, ina so wai waye ƙarshen dan aljanna wanda ya fi kowa ƙasa na ƙarshe, ba na ƙololuwa ba fa, a gane, wato kurar baya. Yawa, an gane Hausa ai. Waye kurar baya a yan aljanna? Sai Allah ya ce da Annabi Musa, wani mutum ne da zai zo mun bayan yan aljanna tun tuni an riga an gama rabawa, kowa ya shiga gida, muna ciki a kwance. Allah ya zaba mu ne na ƙarshe ba, amma ba ko na ƙarshen ka zo Allah wallahi malam, ko na ƙarshen ne, amma mun Allah da ba na ƙarshen, mun Allah da mu ne iban fari wa mu ne iban fari, amma na ƙarshen shi ma ai ruwa ta sha dai. Ba za an ce za a hausa daɗi ba fa makadushin najin fa makar wai da zumunta da amana su zo su tsaya a bakin su daɗi, a sa a rautaki ya dinga yakar mutane, wani ya je da rarrafe, wani ai kace kace da shi, da ƙarshe dai tsallaka aje dai. To wannan na ƙarshe a cikin aljanna shine Allah ke ga nan Musa ya ce mutum ne da zai zo mun, kowa ya riga ya shiga aljanna, sai a ce da shi shiga aljanna dai. Sai ya ce Ubangiji, ah to me zan samu bayan an riga an rabe ta? Ya ni na ganin ba abin da zan samu, kala zan yi ai ba komai bayan mutane kowa ya ja ya kama gurin zama ya zauna. Sai ya ce da shi kai ka shiga muka gaya ma, shin ka yarda mu baka misalin mulkin sarkin duniya, sarki na duniya, gagarumin sarkin da ya fi kowa sarauta, a baka irin mulkinsa, ka yarda? Zai ce bai yarda ba ne? Wanda aka san masa ya ce mai gutsuri nan? Sai ce ka yarda a baka mai mulki irin na mulkin duniya? Sai ya ce ina so ya Ubangiji. Zai to idan ya ce ya yarda ba shi, Allah ce to mun ƙara ma da kwatankwacin haka, mun ƙara ma da kwatankwacin haka har sau biyar. Har sau biyar. Sai ya ce na yarda ya Ubangiji, godiya nake ya Allah, godiya nake. Sai ya ce to mun ƙara ma ninki 10. Wato la in shakartum la azidannakum kenan. Shi abin da ake so gaba da abin da Allah ya ma kai gode. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Sai ya ce to mun ƙara ma da ninki 10 ji Rabbul Izzati. Kai duk abin da ranka ma yake so a yanzu mun saka ma ka je kawai, komai ma kake so gashi nan mun baka. Sai ya ce ya Ubangiji na gode, na gode, na gode. An gane ai. Sai shi wannan mutum wanda ya samu da shi, to Ubangiji irin wani abin da aka mani na ganin kamar ai ba ya ni ma, ni na ganin ai ni ne ma na kololuwa, to kuma wanda suka fi ni a gaya min labarin irin nasu kuma wanda suka fi ni ya me matsayin su. Sai Allah ya ce a'a, ulaika allazina aradtu gharastu karamatahum biyadi. Ya ce waɗannan ai matsayinsu suna guri na, ba wanda ya san shi. Wannan matsayin irin waɗannan babu wanda ya san shi kuma. Na ɗinke soyayya ta a cikin zuciyarsu, na ɗinke matsayinsu ba wanda ya san shi. Falam tara ainun walam tasma'unun walam yakhdur ala qalbi basharin. Abinda na tada dan wasu ido bai taba gani ba, wato kunne bai taba jin labarin wannan abun ba, kuma bai taba darsuwa a cikin zuciyar wani dan adam ba. Shine inda Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazam bima kanu ya'malun. Wato rai bata san abin da aka ɓoye ba na jin daɗi a aljanna, wata rai bata san abin da aka ɓoye mata ba na farin cikin ta cikin aljanna, sakamako ne da abin da suke aikatawa. Shi wannan hadisi Imamu Muslim ya rawaice shi da shi da Imamu Tirmizi. Ina fata yan ana ji. Sai hadisi na kusa da ƙarshe, saboda ina ganin yau za mu karkare magana akan wannan baiti na Shehu Ibrahim na baiti na 87. Wani hadisi ne da aka karɓe shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yarda gare shi, daga manzon Allah ya ce ƙarshen kura baya daga cikin yan aljanna shine wanda wato za a bashi hadimi 80,000. Kadimansa 80,000 ne aljanna, shine talakan dan aljanna. Kadimai 80,000 za a bashi mata na hurul ini tsala tsala guda 72. Kuma za a kafa masa wato ɗaki na lu'u-lu'u da zubar daji da yaƙutu. Tsakanin faɗin wannan gida ya kai daga Sana'a daga da Jabiya zuwa Sana'a, garuruwa ne. Za a ɗora masa kambin sarauta a kansa, kuma mafi ƙanƙantar kowane lu'u-lu'u da za a yi masa ado da shi, hasken wannan lu'u-lu'u, hasken sanda za a je shi a duniya, zai haska duniya gaba ɗaya, gabacinta da yammacinta, kudu da arewa. Sai hadisi na ƙarshe wanda aka karɓa daga Abdullahi dan Umaru, Allah ya ƙara yadda gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inna adana ahlul jannati, dan ƙarami wato na ƙarshen shiga aljanna a samun matsayi shine wanda in an duba aljannarsa da matayen aljannan da aka bashi da ni'imomi da kadimansa, shekarar tafiya shekara 1000 ce faɗin inda za a cika masa da kadimai da mataye da ainihin kayan ni'ima. Mafi girma ku a gurin Allah, to wannan matsayinsa sai Allah ne kaɗai ya sani. Shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce babban masu manyan masu matsayi a aljanna su abin da Allah ya ba su kullun suna tare da Allah, kullun suna zaune a gurin Allah, suna ganin Allah. Dan aljanna yana ganin Allah, shine ila wajehi, suna kallo zuwa fuskar Allah safiya da maraice. Sannan manzon Allah sai ya karanci wannan aya ta cikin suratul qiyama, wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Fusaku a wannan rana wato suna cikin farin ciki da murna saboda suna kallo zuwa ga Ubangiji, wato zuwa ga Ubangijinsu. Wannan hadisai da muka karanta, Imam Tirmizi shi ya fitar da su. Wannan shine hadisan da muka gani a cikin tattaunawa a wannan baiti na Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara yadda gare shi, inda yake cewa wa fil jinani min hisanil huri ma aljawari ma hisanid duri. To za mu tashi kan baiti na 88, shi kuma zai ci gaba da gaya ma wadun alamu kaffiratiz zambi akadu ha salatu hazal qudubi. Malan ka dawwama a bisa abin da suke kankare ma zanubai. Me kake nema mu baka abin da zai dinga kankare ma zanubi? Mafi kololuwa salatin nan na wannan kudubi, wato kudubul bakari kenan, wato alfarida kenan, alyaqutatul farida kenan, wayya salatul fati. Shine zai ci gaba da wannan baiti na 88 a gobe insha Allah.
Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, Allah ya ba mu ikon hidima cikin janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka shi tiyan da alhairi, ya kara masa karama. Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim da alhairi, ya kara masa faida. Allah ya saka dukkanin shanan mu da alhairi, musamman Shehu Tijani bin Usman da Shehu Malam Ino Madabo. Yan uwa, gobe akwai maulidi da za a yi a gidan Shehu Malam Ino Madabo da daddare, gobe Alhamis. Muna gayyata duk wanda ya samu dama na kusa da nesa. Shehu Malam Ino Madabo shehin mu kuma sarkin mu, Allah ya kara masa yarda, alfarman manzan Allah. Wanda yake da tambaya ko ba mu shawara ko mu bashi, kullum ba ma gushiya muna ba da lambar wayan mu, kuma muna godiya ga duk waɗanda muke ta yawan gaisa da su don suke ta mana fatan alheri a duk inda suke. Duk abin da suka roƙa mana Allah ya ninka musu dubun haka dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Lambar wayar ita ce 070 36 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله، الله
لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله،
الله لا إله إلا الله، الله الله لا إله إلا الله،